Ko kun san me yake faruwa a jihar Kano yanzu yanzun nan? Kotun tarayyar Abuja da ke zamanta a jihar Kano ta ba da umarnin dakatar da rushe masarautun Kano da aka yi. Wani abu ya faru ne biyo bayan shigar da karar da Alhaji Aminu Babba Dan Agundi a babbar kotun tarayya, inda ya kalubalanci gwamnatin jihar Kano kan soke waɗannan masarautu da aka yi. Inda kun san 2019 aka kirkiri waɗannan masarautu daga gwamnatin Baba Ganduje. Kafin rana irin ta yau Juma'a, a jiya kenan Alhamis, mutane suna ta tambaya ya makomar waɗannan gabaki ɗaya sarakunan da aka tsiye su aka mai da su matsayin su na da. Kuma wani abin mamaki ma da ya ɗaɗa fitowa daga bakin mai girma Abba Kabir Yusuf, ma'ana gwamnan jihar Kano, sai ya ce ya ba da umarnin awa 48 kowanne sarki ya ƙoƙarin ya tattare kayan sai koma kan matsayinsa, ma'ana ya koma kan karagarsa ta da. Idan wannan abin ya ja cece kuce. Ɓangaren al'ummar jihar Kano kuma, wasu suna ganin cewa an yi daidai wannan abin da aka dawo da sarautar Kano guda ɗaya, wasu kuma suna ganin cewa ba a yi daidai ba. A ɓangaren mai girma Sunusi Lamido Sunusi kuma, ma'ana sarki na 16 kenan. A yanzu haka maganar nan da nake muku yana gidan gwamnati domin karɓar cewa koma throne, ma'ana kan karagar mulkinsa ta da baya. Ɓangaren kuma kayan mulkin gidan sarauta, gashi nan ya ƙaraso gidan gwamnati a yau yau ɗin. Inda saura sa'o'i kaɗan a tabbatar da mai girma Sunusi na biyu kan mulkin sarautar jihar Kano matsayin tilo guda ɗaya. A tuni babbar kotun tarayya da ke zamanta a jihar Kano ta fitar da wannan umarnin kan cewa a dakatar da rushe masarautun Kano da aka yi. Inda wasu suke ganin cewa fa wannan abin da aka yi fa babu abin da zai hana, ma'ana a Najeriya fa ba a cika aiki da kotu ba. Wasu kuma suna ganin cewa ai kotu ce uwar kowa ce, dole a amfani da ita. Shin ku me ra'ayin ku tattare da wannan abin duka da yake faruwa? Shin kuna ganin cewa ku gwamnatin Kano za ta yi wa kotu biyayya ko kuma ita ma za ta yi kamar yadda na baya suka yi?
Subscribe my YouTube.